Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وروي عن عبد الله بن عبيد الله الأنصاري: كنت في من دفن ثابت بن قيس بن شماس، وكان قتل باليمامة، فسمعناه حين أدخلناه القبر يقول: محمد رسول الله، أبو بكر الصديق، عمر الشهيد، عثمان البر الرحيم. فنظرنا فإذا هو ميت.
وروي عن عبد الله بن عبيد الله الأنصاري رضي الله عنه. An karɓo daga Abdullahi ɗan Ubaidillah al-Ansari ce kuntu fi man dafana Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ina cikin da suka binne Sabit ɗan Qais ɗan Shammas radiyallahu anhu. Shi Sabit ibn Qais ibn Shammas shine khadibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai wa mai huɗuba a madadin Annabi alaihi salam idan wufudu sun zo, lokacin da aka samu baki sun zo. An samu Balarabe yana da wani irin tunani da kuma kin yadda sai ya ga dil. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, a ciki akwai wanda suka ba da gaskiya da shi sallallahu alaihi wasallama saboda abin da ya zo da shi, da suka kalle shi kawai gundarin abin sai suka tabbatar hankali da azanci ba zai wannan ba. Daga cikinsa akwai Sina Abubakar radiyallahu anhu. Akwai waɗanda suka dubi ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam kafin ya da'awar annabta, suka tabbatar mai wannan ba zai zo da saɓanin gaskiya ba. Daga cikinsu akwai sai da tuna Khadija radiyallahu anha, da ita sai da ta fito ma ta faɗi sifofin gaba ɗaya: innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi wa taqrid dayfa wa tasdiqul hadisa. Duk ta lissafa wannan: kana faɗar gaskiya, kana saukar baki, kana taimakawa wanda ba shi da shi, kana shigewa gaba akan ayyukan alheri, kana sada zumunci. Mai wannan Allah ba zai jarabe shi da abun kunya ba. Sai ta musulunta. Akwai waɗanda su kuma sun musulunta dangane da mu'jiza da suka gani ta Alƙur'ani da kuma mu'jiza da Annabi ake dinga nunawa. To akwai waɗanda duk wannan ba su gamsar da su ba, sai da aka yi buɗe Maka. Annabi alaihi ya buɗe Maka, ya yi nasara, ya dawo da ita hannunsa alaihi salatu wassalam. Daman duk abin da suke ta tsammani, duk abin da Annabi alaihi salam yake so, yake yaƙi ya kafa garin Maka, ya ɗaga alƙadarin Maka, ya dawo mahaifarsa alaihi salam. To daga ran da ya ci Maka alaihi salamu ya gama, ya kuma tattara sahabbansa radiyallahu alaihim, Suka koma Madina. To daga ran nan duk Laraba suka sallama, suka tabbatar ba shi da son zuciya alaihi salam, bai zo don ya daga kadarin Qurayshawa ko Maka ba, gaskiya ya zo da ita kuwa. Don haka ya tashi ga garin da aka haife shi alaihi salam, kuma ya ce ya fi son garin a duniya, kuma yau garin ya da hannunsa sai abin da yi a garin, amma kuma ya haƙura ya bar garin ya koma Madina da zama. Sai suka ce gaskiya zo da ita. Duk da haka Larabawa sun yadda za su bi shi alaihi salam, amma ba za su bi shi a ruwan sanyi ba, sai an tirza. In suka zo sai a taho da mawaka, a taho da huɗuba masu yin magana ta huɗuba. An zuwa ce sai a ce sai an gwada, sai an buga, an ga yadda za a yi tukunna. To a wannan yin sai an gwada sai an buga din, to shine wato Banu Tamim suka zo. Da suka zo suka ce da Annabi alaihi salatu wassalamu sai an gwada. Annabi sai ya tashi wani mutum wanda zai kuɗuba, su kuma su tashi mutum ya kuɗuba, alƙali ya fitar da wanda ya cinye. Sannan a tashi mawaƙi ya yi waƙa, in an gama kuma Annabi alaihi shi ma ya taso nasa mawaƙin, sai a duba wanne ne ya fi, sai alƙali ya yanke hukunci. To shine su sun tashi wani mutum daga Banu Tamim, ya tashi ya kuɗuba, ya kuɗuba, ya kuɗuba, ya gama. Sai suka ji da Annabi alaihi salatu wasallam, kai ma tashi naka zo ya kuɗuba, wato magana ce take zube ba waƙa ba. Annabi alaihi salam sai ya tashi Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, shine tashi ya kuɗuba a madadin Annabi alaihi salam. Da ya gama sai suka tashi Zibriqani ibn Badarin, shi kuma ya tashi yi waƙa a madadinsu. Yana ce nahnu kiramu ala hayyun yufakiruna innal amiru wa fina tunsabul biyau. Da ya gama sai Annabi alaihi salam ya ce Hassanu radiyallahu anhu ya tashi bi amadadin Annabi alaihi salam. Shi ma Hassanu izo bi inna zawaiba min fihirin wa ikwatihim bayyanu sunanan linnasi tuttaba. Sai ce rada biha kullu man kana sariratuhu taqwal ilahi wa fi'lul khairi yuttaba'u. Wa sai ce in kana fil nasi sabbaquna ba'dahu wa kullu sabqin li adna sabqihim tabu. A'azim bi qaumin rasulullahi shi'atu idza tabayanat al ahwa'u wa shiya'u. Yace sajiyatun tilka fihim ghayru muhdathatin innal khala'iqa alam sharru albida'u. Ya zauna sai alƙalin ya miƙe daga cikinsu, kuma alƙalin yake sai nuna Annabi alaihi salam ya ce inna hadha rajul da mu'tan, haƙiƙa wannan bawan Allah yana da baiwa. Khatibuha akhtabu min khatibuhu akhtabu min khatibina. Me yin kuɗubarsa zube, gogewarsa da iyawarsa da balagarsa ta fi namu. Wa sha'iruhu ash'aru min sha'irina, mawaƙansa kuma mawaƙinsa kuma ya fi namu. Saboda haka an cinye su. To shine da suka yi mubaya'a suka musulunta gaban Annabi alaihi salatu wassalam. To shi Sabit ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, lokacin da aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna. Sai dai na zuwa masallaci saboda kurma kurma ne, in zai magana sama sama take, sai koma gida yana kuka ce ni dan wuta ne. Domin kuwa in dai na zo gaban Annabi alaihi salam magana, na tabbatar da aiki na za su rushe, ayyuka na za su rushe. Annabi alaihi salamu tafakkuri da yake yana bibiyar halayen sahabbai ridwanullahi alaihim, sai ya ga bai ga Sabit ibn Qais ibn Shammas ba. Kwana biyu sun ce ina yake alaihi salatu wassalam, suka ce yana gida yana kuka, ya ce shi dan wuta ne. Saboda wannan aya ta sauka, in yi magana a gaban ka ya tabbatar haka ce za ta faru. Sai Annabi alaihi ce a kirawo shi. A kira shi ce me ya faru, ya faɗa, sai ce kai dan aljanna ne. Ka yadda kai shahada? Ya ce ina so. Sai ce to na yi maka, za ka yi shahada. To shine ya koma ya ci gaba zuwa masallaci a haka. To ba a sami wannan ba sai zamanin Sina Usman radiyallahu anhu aka yi masa shahada bil Yamama.
Yamama gari ne nan inda Musailamatul Kazzab yake. To aka yi masa shahada a nan, alkawarin da Annabi alaihi salam ya masa to a wannan ranar ya cika yawmul yamamati. To shi kenan, shi Abdullahi dan Ubaidul Ansari ya ce yana cikin da suka je aka binne shi a gurin. Fasami inahu, sai muka ji shi ina a dakalnahu da kabara, lokacin da muka shigar da shi kabarin, an zira shi a kabarin, sai suka ji Sabitu dan Kaisa dan Shammas yana cewa Muhammadu Rasulullah, Abubakar Siddiq, Umar Shahidu, Usman al-Barru Rahim. Haka aka ji na faɗa yana gawar a cikin kabarin, kalmar da yake faɗa kenan: Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Umar Shahid, Usman al-Barru Rahim. Malamai suka ce me yasa ya faɗi ukun nan bai faɗi na hudun ba? Saboda zamanin na ukun ya rasu, bai ga kalifancin na hudun ba. Shi kuma ya ga duk abin da ya faru da irin rana da suka yi wa Annabi alaihi salam a bayan su uku, irin ginin da suka yi musulunci da nagartar da Annabi su ya kafa, da inda suka kare ta, suka tabbatar da ita. Ba dan wayannan abin da suka yi ba, da abin da Annabi su ya gina da sai a rushe shi. To ya ga wannan. To shi sa da ya tashi sai dinga musu kirari: Abubakar Siddiq, Umar Shahidu, Usman Barru Rahim. Sai Umar mai alheri ne ko mai jin kai. Fa nazarna fa idza huwa mayyitun. Da muka da sai a macen sa ita ba wai rayuwa ba, yana gawar idin ga faɗar wannan. Kaga karama ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, irin abin da aka yi je masa alfarma, ya gaya masa zai shahada, kuma ta tabbata, kuma yi wa'annan maganganun yana cikin halin mutuwa ne.
وذكر عن النعمان بن بشير أن زيد بن خارجة خر ميتا في بعض أزقة المدينة فرفع وسجى إذ سمعوا بين شقين ونساء يصفهن حيله أو حوله يقول: أنصتوا أنصتوا، فأسر عن وجهه فقال: محمد رسول الله نبي الأمي وخاتم النبيين، كان ذلك في الكتاب الأول. ثم قال: صدق صدق.
وذكر أبا بكر
وذكر أبا بكر وعمر وعثمان، ثم قال: السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته، ثم عاد ميتا كما كان.
وذكر عن النعمان بن بشير، kuma ambata daga Annu'man dan Bashir radiyallahu anhuma, shine farkon ɗa daga Ansaru da aka haifa a Madina. Bayan Annabi sai kuma Madina da wata 4 shi aka fara haifa. Shi Annu'man bin Bashir radiyallahu anhu shine aka ambata cewa anna Zaid bin Kharijata kharra mayyita, Zaid dan Kharija ya faɗi a mace, wato irin mutum yana jin nan ka je rum shine kharra, wanda sai na kusa sun ji ƙara faɗuwar rim. Fi ba'da azqatil Madinati, a cikin sashen lungunan Madina, shine wanda yanzu aka je ka je ka ce zuƙaƙa, kan ce zuƙaƙa, to wannan wace zuƙaƙar wane yake ne? To azqa kenan.
Shine arziki.
Azqatil Madinati, a cikin sashen wato kwararo kwararo na Madina, lunguna. Farufi'a, sai aka je aka ɗauke shi inda ya faɗi, wasu jiya aka kuma masa sutura, aka sa shi alkafani, aka nannaɗe shi. In sami uhu bainal isha'aini, sai suka ji shi tsakanin magarba da isha, wanne sa'u yasrakhna haulahu, mata suna ta kuka a gefensa, matan gida. Sai aka ji shi yana cewa an situ an situ, ku yi kawai ku yi kawai. Fahasara an wajehihi, sai ya sa hannu ya buɗe fuskarsa. Faƙala, sai ce: Muhammadu Rasulullah annabiyul ummi wa khatamun nabiyina, kana zalika fil kitabil awwal. Haka suka ji ya faɗa: Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabiyul ummi wa khatamun nabiyina. Sai ce wannan ya kasance a cikin littafin farko, wato irin su a Taura da Linjila. Sun maƙala, sai suka ji ce: sadaka sadaka.
Wato annabi sai ya gaskata, ya gaskata. Wa zakara Abubakar wa Umar wa Usman. Kuma sai aka ji ya ambaci sana Abubakar, ya ambaci sana Umar, ya ambaci sana Usman. Sun maƙala, sannan sai ce assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kalmar ke assalamu alaika ya Rasulallah. Kuma malamai suka ce akwai hikima cikin kalmar da ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, bai ce assalamu alaika ya nabi lahi ba, saboda ita risala a ammu ita ce take amfana kowa da kowa. Ya ambaci annabi alaihi saboda irin gudunmawar da ya ba wa alam da wannan risalar tasa, bisa sai masa sallama da wannan assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, summa adam mayitan kama kana. Da aka gan shi kuma a macensa yake kamar yadda yake.
فصل في إبراء المرضى وسقم الآت وذوي الآفات.
Wannan fasalin yana magana akan ibra'il marda, warkar da marasa lafiya, wa zawul ahati, da masu illoli. Wato zawul ahati su ne masu waɗansu tawaya, cututtuka wanda za zama na tawaya, ko irin ƙarancin hankali, ko a samu kan mutum kankani, ko a sashi murgujeji, ko a same shi da wata kuturta, ko a same shi da gurguntaka, su ne zawul ahati. Su ne da suke da larabcin suke kiransu ma'aƙuna da larabcin zamani. Da turanci suna disable, su ne zawul ahati. Ba rashin lafiya irin ta zazzaɓi, ta ciwon kai da su hajija, kuma su ne marda. Amma zawul ahati wanda wata tawaya ta taɓa su, to warkar da waɗannan.
أخبرنا أبو الحسن علي بن مشرف فيما أجازنيه وقرأته على غيره قال حدثنا أبو إسحاق الجبال حدثنا أبو محمد بن القاسم حدثنا أبو الورد عن البكي عن ابن هشام عن زياد البكائي عن محمد بن إسحاق حدثنا ابن شهاب وقاسم بن عمر بن قتادة وجماعة ذكرهم بقية أحد بطولها. قال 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 سعد بن أبي وقاص إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليناولني السهم لا نسل له فيقول ارمي به. وقد رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ عن قوسه حتى أنفقت، وأصيب يومئذ عين قتادة يعني ابن نعمان حتى وقعت على وجنته فردها رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانت أحسن عينيه.
أخبرنا أبو الحسن علي بن مشرف، أبو الحسن علي بن مشرف ya zantar da mu فيما أجازنيه, shi abin da ya mun ijazarsa, wannan ijaza ya masa. Sannan wa qara'atuhu ala ghairihi, kuma na karatunsa a gurin waninsa. Qala, ya ce haddathana Abu Ishaq al-Jabbal al-Habbal. Abu Ishaq al-Habbal ya zantar da mu, Abu Muhammad bin al-Naqas ya zantar da mu, Abu al-Wardi ya zantar da mu, an al-Barki an Ibn Hisham an Ziyad al-Waqa'i an Muhammad bin Ishaq حدثنا ابن شهاب، ابن شهاب ya zantar da mu, وعاصم بن عمر بن قتادة، عاصم بن عمر بن قتادة، وجماعة ذكرهم في بقضية أحد بطولها. Wa jama'a da ya ambace su a cikin abin da ya shafi Uhudu da tsawon ƙadiyar kanta. Kala, ya ce wa qalu, suka ce qala Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah ya kare da a gare shi, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyunawiluni as-sama la nasala lahu, yana bani kibiya la nasala lahu, wato babu abun nan din tare da shi, babu karfa, sai ya bani kawai babu karfa. Ko ya kula shi irin halki harbi, haka ya dinga wata ki harbi ki harbi. To shine ga Ga bakan nan wanda aka yi bakan da shi sai da iso to 1000. Wannan shi ne bakan wanda Sa'adin ya riƙe. Kowanne mai miƙe a nan bakan ya fi tsawonsa, gabjeje ne kuma gashi mai zurfi, kafin a taɓe shi yana da wahala. Sannan in ya tashi harbawa, kwanjinsa yana zama kilo 70, hannunsa ɗayan yana zama kilo 70. In ya harbi, in akwai dutsen niƙa 5 sai ta yi sango, sai ta fita fit, sai da iso 1000. Annabi alaihi salatu ya irmi sa'adun fidaka abi wa ummi, irmi sa'adun fidaka abi wa ummi. Wannan ma da za a karanta abun a nan za ka ga hadisin a can gidan tarihi na Madina a Al'ambariya. Irmi sa'adun fidaka abi wa ummi, haka annabi da ya ba shi wannan ranar Uhud aka yi wannan harba, aka yi wannan harba. Wa qad rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qausi. Manzala mai tsira da mashala a wani ranar shi ma ya harbi da nasa bakan hatta da kat, sai da ta kusan karyawa ko wata daina aiki. Ko usiba yawma irin ainu Qatadata, a ranar kuma aka samu idan Qatadata ibn Nu'man, hatta waqa'at ala wajanatayhi, sai da idan ya faɗo kan kuncinsa, idan ya faɗo. Da ya faɗo sai annabi sai Qatadata ai haƙuri a baka aljanna. Sai ya Rasulullahi, na yadda za ka iya bani aljanna kuma na karɓa, amma ina so a mayar min da ido na dan za ka iya. To sai annabi sai ya ɗauki idan, sai ya ɗauka alaihi salam, sai ya saka, sai ya ce Allahumma qi wajha Qatadata kama waqa wajha nabiyyika. Shi ke ki dan fi'ilin abin nan ne ya kuke kiransa masu nahau, fi'ilin wato yana da harfin illa a farko, yana da harfin illa a ƙarshe. Suna da istilahi a wajen malaman nahawu, ba ajuwafi ba ne, akwai ajwafu, akwai misal. To farkonsa harafin illa ne wawu ne, ƙarshensa harafin illa ne alif. Kaga asalinsa waƙa, fi'ilinsa madi, mudari iya ki. Yanzu za a yi umarni, to sai an cire sai a ce ki, iya can kawai kafin za ka gani. Ko mutum bai san larabci ne zo yana magana shi annabi ya ce, sai ga kafi a rubuce da sai me ake cewa. Sai Allahumma qi wajha Qatadata, Allah ka kare fuskar Qatada, kama waqa wajha nabiyyika, kamar da ya kare fuskar annabinka. Don zuwa ya gaba annabi sai ya tsaya kada wani abu ya same shi, to shi sai abin ya same shi, sai ya sa idan tsakanin ahsana ainihi, sai zama ya faɗa yin kyau. To kuma aka ce wannan shine yana daga cikin wato transplanting da likitoci a yau suke da shan gaba. Ya yi ta a Uhud, a Badar alaihi salam akan Mu'awwis, kuma sai ya zo alaihi salam a Uhudu akan Qatadat ibn Nu'man ne mai da idan. Daga nan likitocin duniya suka samu gaba tana cewa ina dasa ta ko ita ko a dasa wata. Daga nan likitanci ya faru abin da ya faru a shi ita wannan Uhudu sai mai da idan sai ya koma.
وروى قصة قتادة عاصم بن عمر بن قتادة ويزيد بن عياض بن عمر بن قتادة، ورواها أبو سعيد الخدري عن قتادة، وبصق على أثر سهم في وجه أبي قتادة في يوم ذي قرد. قال: فما ضرب علي ولا قاح.
وروى قصة قتادة رضي الله عنه عاصم بن عمر بن قتادة. Ya rawaito kissar Qatada, shine Asim dan Umar dan Qatada ya rawaito ta, wa Yazid ibn Ayyad, Yazid dan Ayyad ibn Umar bin Qatada shi ma rawaito. Warawaha Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito ta an Qatada da Qatada, wa basaqa ala asari sahamin fi wajhi Abi Qatada. Annabi sun yi tofi A bisa gurbin kibiya da ta samu fuskar Katada tafi yau mu zi ƙardin, a yau mu zi ƙardin, wato wani yaƙi ne da ake da shi yau mu zi ƙardin, aka yi shi a Rabi'ul Awwal, wato an harbe shi a kafa, ai a fuska, da yi masa tohon tuk haka, ƙala fa ma da raba alayya, ya ce ba ta ƙara min ciwo ko raɗaɗi, shine ma da raba alayya, wurin bai ƙara min raɗaɗi ba, wala ƙaha, kuma bai sake zubar ruwa ko jini ba, shi kenan ya gama.
وروى النسائي عن عثمان بن حنيف أن أعمى قال: يا رسول الله، ادع الله أن يكشف لي عن بصري. قال: فانطلق فتوضأ ثم صل ركعتين ثم قل: اللهم إني أسألك وتوجه إليك بنبي محمد النبي الرحمة، يا محمد، إني أتوجه بك إلى ربك أن يكشف عن بصري، اللهم شفعه في. قال: فرجع وقد كشف الله عن بصره.
Warawan Nasa'i an Usman ibn Hunayfin, Annasa'i ya rawaito hadisi daga Usman ibn Hunayfin anna ama, hakika wani makaho, kala ya ce, ya Rasulullahi, ud'ullahi an yakashifa li an basari, roƙa mun Allah ya yaye mun gani na an dinga gani, na makance na so dinga ganin ƴaƴana. Kala sai annabi alaihi sai fantalik fatawadda, je ka kai alwala, sun masalli raka'ataini, sannan kai sallah raka'a biyu, sun maƙul, sannan ka ce, Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ina kamun kafa da kai, wato ina fuskantar ka, bi nabiyika Muhammadin nabiyar rahama, wato da annabinka mai tsira da wancan annabi rahama nake kamun kafa. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika, ina kamun kafa da kai gurin Ubangijinka, an yi kashifa an basari, yaye mun gani na nan gani, Allahumma shafi'hu fiyya, Allah ka bashi ceto na. Haka annabi sai faɗa. Kala faraja wa karkashe Allahu an basari, sai da waya sai buɗe kawai, shi kenan. Wannan hadisin mahallin saɓani ne ba a wajen abin da ya faru ɗin ba, an yadda ya faru. To Sheikh Ibrahim Al-Laqani wanda yi Jawharatul Tauhid, akwai littafinsa Kashful Ghumma, sunansa kenan Kashful Ghumma. To a cikinsa ya kawo wannan, ya ce wannan hadisin malamai sun ɗauke shi cewa amini a ko a ina kowa zai yi amfani da wannan kalmomin da roƙi Allah. Waɗanda suka ce a kususiya ce ta annabi alaihi salam, iya wannan makahon ya gaya wa iyakansa za ta tsaya. To kaga babu rikici kenan. Wanda ya ɗauki waccan fahimtar cewa a iya wannan makahon za ta tsaya, to sai ya tsaya nan. Wanda kuma ya ce an fahimci wannan ba kususiya ba ce, a iya makahon za ta tsaya, kowa ma yana iya ɗauka kalmomin waɗannan ya karanta ya roƙi Allah da su. Wanda ya ɗauki fahimtar malamai akan wannan, shi ma sai ya ɗauka, babu rikici tsakanin musulmi. Amma dai kariyar an kawo ta ne akan mu'jizar annabi alaihi salam, ba sai ya yi da kansa ba, in ya baka dama ya ce ka yi, in kai Allah zai tabbatar da abin, kuma ya yi Allah ya tabbatar da shi. Shine karatun da ke ciki.
وروي أن ابن لائب الأسنة أصابه استسقاء فبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ بيده حصوة من الأرض فتفل عليها ثم أعطاها رسوله فأخذها متعجبا يرى أن قد أذي لي به أتاه بها وهو على شفاء فشربها فشفاه الله. وذكر
Warwaya anna ibn Wala'ib al-Asinna, dan Wala'ib al-Asinna asabahu istisqa, Wato istisqa shine basir mai zubar jini ya same shi, ta zubar da jini. Fa ba asa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya aika gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa abin da ya same shi. Fa akaza bi yadihi haswatan min al-ardi, sannan sai ya danki wato garin ƙasa, wato danki ɗaya na turɓaya, fata fala alaiha, sai tofi a ciki. Summa adaha rasulahu, sai ya ba shi ba manzan nasa, wakilin da ya aiko dan aiki rasulahu din, shi mula'ibul asinna, sai ya ba shi. Fa akaza ha muta ajiba, sai ya tafi yana mamaki, ra an karku zai abihi, yana ganin ko izgili aka masa, ya zan zo in ce yana basir ko a ɗebi ƙasa a bani. Har yanzu mutane suna wannan, in ka kawo kai musu addu'a ruwa sai su raina, musamman ka ba mutum kamar cikin to kai ci dan wannan, sai ya je ba ya yi abin sai mamaki ga abin ya bashi ya gigita. To alfarma ce ta annabi alaihi salam, har yau har gobe tana nan, tana nan har yau. Sai ba shi ya ɗauka kawai a masa fa a tahuwa ala shafa, sai dai tar da shi yana sharafa, yana gab da mutuwa. Fashariba ha fashafa hullah, yana sha sai ga warke, shi kenan. Alaihi salatu wassalam.
وذكر العقيلي عن حبيب بن فديك ويقال فريك أن أباه ابيض عيناه فكان لا يبصرهما شيئا، فنفث رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه فأبصر، فرأيته يدخل الخط في الإبرة وهو ابن 80.
Wala karar Uqayli an Habib bin Kudaykin wa yuqalu Quraysh radiyallahu anhu. Wakili ya ambata an karɓar daga Habibu dan Kudayk, ana ce da shi bin Quraysh, ana kare da a gare shi, anna abahu, ta mahaifinsa, ibiyar dat ainahu. Wato an ce ibiyar dat ainahu ana nufin yana ta rufe masa ido. Shi sa a yanzu a likitanci da larabci yana ana kiranta almiyahul baida. Almiyahul baida shine yana ta ido. To ibiyar dat ainahu, yana ta rufe masa ido. Wa kana la yusir bihi ma shay'an, sai baya ganin komai da su. Fana fasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ainihi, sai annabi tsira da mashala ya tofi tuk tuk a idanuwansa guda biyu. Fa absara, sai zama yana gani. Fara aituhu yudkhilu al-khayta fil ibra wa huwa ibnu samanina, sai na ga yana ɗaukan zare ya saka allura yana ɗan shekara 80. Tun daga ran da ya mana ya ɗauki zare ya zira allura shekararsa 80, sakamakon wannan tofin da ya masa idanunsa, wannan yanar ta tafi kuma idan ya da ya ga ƙuruciyarsa.
ورمي كلثوم بن حسين يوم أحد في نحره فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه فبرأ وتفل على شقة عبد الله ابن أنيس فلم تلج.
Warumiya Kulsum bin al-Husaini radiyallahu anhu yawm Uhud fi naharihi. Kulsum bin al-Husaini an harbe shi ranar Uhud fi naharihi a wuya. Fa basaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihi fa bara'a. Annabi tsira da mace sai ya tofi a gurin, fa bara'a, sai ya warke nan take. Wata fala ya sake tofi, ya yi tofi dai. In ka ce na fasa da basaka da tafala duk abin nan ne, tofa yau ne haka tuk haka. Tafala ala shajjati Abdullahi bin Unais, ya yi tofi a bisa rauni na goshi da ya samu Abdullahi dan Unais. An ce shajja shine raunin goshi ko na ka, a larabci shi ake shajja. Yasa Umar dan Abdulaziz yana yaro da ya shiga cikin bargar dawaki suka harbe shi a goshi, sai ka je a shajji Bani Umayya. Ta suna Umar radiyallahu ne mafarkin a irin jininsa za a samu wannan ya wala duniya adala, zai cika duniya da adalci. To sai ku dokin ya harbe shi a nan a goshi nan.
Shajju Bani Umayya shine shajja, rauni a goshi ko a ka. Sai Annabi sai ya tofi a gurin, falam tumidda, shikenan bai ƙara motsa ba, shikenan ya tafi.
وتفل في عيني علي يوم خيبر وكان رمدا.
Mida fa zabaha
وكان رمدا فأصبح بارئا.
An ce wata falafi ainai Aliyin radiyallahu anhu yawma Khaybara, ya yi tofi a idan sai na Ali radiyallahu anhu ranar Khaybara, wa kana ramidan, ya kasance mai ciwon ido, ramid. Ya san wanda bai iya larabci ba sai ka ji mutum ya rubuta cewa fulanin asabahu ain ko aini min al-aini, yana fama da ido, asabahu marad al-aini, ba shi da lafiyar ido. Daga ka san Hausa yake ba larabci ba. Yana shi in ya faɗi haka asabahu ainu ko marad al-aini, to wanda ya san larabci sai ɗauka kambun baka ne ya faɗa masa. Kambun baka shi ake kira ainu, amma in ido ne yake rashin lafiya, ramadu sunansa. Mai rashin lafiya ramidun ko ramadanu ake sa shi, an ce Ramadan mai ciwon ido kenan. Lokacin yana ciwon ido fa asaba bari'a bari'an, sai zama kuma ya warke.
ونفس على ضربة كساء سلمة ابن وئي يوم خيبر فبرئ.
Haka.
فبرئت.
Fabari'at, wato ya yi tofi alayhi salamu ala darbatin bisaƙi Salamatu bin al-Akwa radiyallahu anhu. Salamatu dan al-Akwa shine mai tsananin gudun nan. A ranar Khaibara an harbe shi a kafa, aka sare shi da takobi a makyangyama, ko sauka daga dokin bai ba. Annabi alaihi yana gani sai tuf a gurin, babbar at, sai warke, sai ci gaba da tafiya yaƙin sa gurin. Ake.
وفي رجل زيد ابن معاذ حين أصابه السيف إلى الكعب حين قتل ابن أشرف فبرئت.
فبرئت. Haka nan a cikin a kafar Zaid bin Mu'azin hina asaba hasayfu ilal ka'abi, lokacin da takobi ya same shi a kafa har zuwa kusan wato dunduniya. Hina qatala ibn al-Ashrafi, lokacin da suka yi suka kashe Ibn al-Ashrafi, babban Yahudawan nan a nan Madina, ya ninga zage-zage, sai ya fara cin mutunci ga Annabi alaihi, yana kama matan Annabi alaihi yana waƙa a kansu ta soyayya. Sai Annabi cewa zai mun maganin wannan. Sai wanda dan Masalama ya ce ni ne. Sai su kabilarsa na jin Ausu ne, sai suka ce su za su je. To shine ko suka je suka bi shi, saboda mace ɗaya ce ta shayar da su, akwai dangantaka. Suka tadda shi yana amarci, an gwance ya yi aure da gyaran fuskarsa da komai. Sai zai ce masa ina son taimako na kuɗi, ka taimake ni ka bani rancen kuɗi. Ya ce to me za ka bani na ajiya na jingina? Sai ce to sai ka kama ta kayi da dama ka suke bai Yahudi ne. Sai ce ka san zai na musulunta, wannan ba zai ba a musulunci, sai dai kuma an kana so in baka takobi. To sai ya ji daɗi tunda ya san da takobi suke fita yaƙi, in yi karɓa takobin ya kashe tafiya yaƙin. To so da aka sai ce ya yadda in yi ga takobi ba zai damu ba, so kuma haka suke so. Sai aka suka mace ya ce ina fitowa ina buga hannu da makwai kansa, ya zo da takobi ba zai damu ba, saboda ya san a kansa za a yarjejeniya. Yana fitowa sai buga kafa, buga hannu, sai suka yi kansa kurin, suka dinga sa masa, shine suka kashe shi. Gidansa yana nan a Madina har yanzu, an kare gurin da riji da ke sharo, an hana taɓa gurin ko ɗaya inda aka yi wannan abu. Shikenan. To shi Zaid bin Qata bin Mu'az a garin yawan da sai takobi isare shi a kafa har zuwa wato zuwa kusan duniyarsa a lokacin. To Annabi alaihi salam da aka zo Madina aka ce masa ai an gama, an masa maganin wannan, sai ya tofi a fuskar, a kafar, a bari at, sai ta warke. To shi ma haka ake da shi. To da aka yi wannan sai kuma je Ibnu Salam, shi kuma a can Haibara ya fito ya maye gurbin Shi wannan ɗan Asharafu ɗin, Kabi ibn al-Ashrafi, shi ma yana masa aka sai cewa zai mu maganin sa. To sai ɗaya kabila ta ce tun da wa'annan suka je suka annabi alaihi salam wannan rana, mu kuma a bamu mu tafi. Su ma suka je su kwana su tashi, su kwana su tashi, suka shiga gidan kusan asuba, suka riske shi, shi ma suka yi kansa, suka dinga samar, ba wanda ya goge takobin da suka taho. Aka yi kururuwa, suka fita a guje. Bayan sun fita bayan gari sai suka ce to abu ma je mu ga annabi alaihi magana da ba tabbas ba, mu ce masa mun sassare shi kuma ba mu tabbatar da abin da ya faru ba. Sai ɗaya ce ko ba zan dawo ba sai na koma na tabbatar da halin da yake ciki. Sai koma, yana zuwa sai ya ji ana kuka an ce ya mutu. Ya ce alhamdulillah, sai juyo. Suka taho aka biyo su, ba a same su ba. Suka zo Madina, annabi sai kowa ka takobinsa, kowa ka ya gaji na ɗaya ga sai ya gan shi da abin tumbinsa, kayan abinci a jikin takobin. Sai ce kai ka kashe shi, Allah ya maka albarka. To sai kuma Abu Sufyan, shi ko ba Ibn Harbin ba, ba Ibn al-Haris ba, wani ne daban ya fito ije maka, ya ce yana tara matasa a taru, zai haɗa ƙarfi, zai taho ya yaƙi Madina ya ƙone ta. Sai koma can filin Mina ya sansani. Nan da nan aka ji a ga annabi alaihi, aka ce ga Abu Sufyan nan fa yana haɗa matasa a ƙasar Laraba, zai kawo Madina mummunan hari. Ana ga annabi alaihi ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kan yana kiran taro alaihi ce wa zai mun maganin sa? Sai Abdullahi ibn Huzafatar Sahami sai ya Rasulullah, ni zan maka maganin sa. Ya ce to bismillah. Sai ya ɗauki doki daga Madina ya zabura ya su kwano Maka. Yana zuwa garin Maka ya ce ina ne Abu Sufyan ike wanda zai je Madina ya kai hari? Sai munna ta gama suka ce ai yana can a filin Mina ana ta tura mutane. Yana zuwa ya ce ina wanda yake so zai kai Madina hari? Ya ce ni ne. Sai ce to na kawo maka ɗauki, ni mawaƙi ne gwanin waƙa, zan dinga ziga maka matasa in tsuma su, kowa ya ɗau ɗamara, duk wanda ya zo ni zan ɗaura maka ɗamaran mutane a jiya. Sai ce yawwa yawwa. Ya ce kai ba ko ina za kwana ma, a kai mata za ka dinga kwana. Yake nan a kai mata za ka kwana cikin dare a ranar. Ya ce dama ta samu. Da ya tashi malam sai da ya cire kan ya saka a jaka, ya ɗauko doki yiwo gaba. Aka biyo shi, ina ba a same shi ba, ba ci ba shi, haka ya dinga kwana yana tashi. Wanda zo Madina fuskarsa sai baki kiran. Sai zo gurin annabi alaihi salam, sai ya ce masa gashi a jaka. To nan ma aka yi masa abin da aka yi, fuskar ta dawo. Sai annabi sai ce ɗaya in so. Da ya shiga gida sai ya ɗauko sanda, sai ce ungo, sai ya karɓa. Sai ce ya Rasulullah, ka ce ya tsaya ka zo, amma kuma sanda ka ba. Ai ka ce ko sai ce ai ita za ka yi kuma kowa kiyama baka makullin ka na aljanna. Sai daga nan sai ƙara rufe ta, ya ce in na mutu a saka ta a jikina, a sa likafani a naɗe ni sai ta aka yi. To daga nan kuma ya sake samun larura, aka sara masa takobi sai da initse ya taɓo ƙeyarsa haka kurin ya masa sau ɗaya da hannu shi kenan, ko alama ciwo babu. Haka iwa Khalid ibn al-Walid radiyallahu a yaƙin Hunaini, shi ma da aka yi masa rauni a ƙugu, sai ga Khalid a kife, ko zama ba zai iya ba. To kaga garma ta kare da sauran aiki. Shi ma da annabi zo haka yi masa kure shafa gurin, sai Khalid ya tsalle, sai hau doki sai ci gaba. Sun samu gata.
Saka da alheri. Jikan magabata.
Wa ala saqi
Wa ala saqi Ali bin Hakami yawmal khandaqi izin kasarat in kasarat fabari'a makanahu.
Wa nazala an
wa ma nazala an farasi.
Haka eh tofi a fuska, a kafar ko a makyangyar Ali ibn al-Hakam ranar Khandaq, izin kasarat ta kare, kafarsa ce ta kare daidai kwauri, fabari makanahu taken ya warke, kuma nazala an farasi, ko daga doki ma bai sauka ba.
واشتكى علي بن أبي طالب فجعل يدعو، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اشف أو آفه، ثم ضربه برجله، فما اشتكى ذلك الوجع بعد.
Wastaka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, suna Ali dan Abi Talib ya rashin lafiya, shine ishtaka, ya rashin lafiya, faja ala ya da'u, sai ya zama yana ta addu'a. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai mai tsira da wancan Allah ya ce: Allahumma shfihi, Allah ka warkar da shi, au afihi, Allah ka bashi lafiya. Summa darabahu bi rijlihi, sannan al'ali sai sa kafa sai bugi sai na alin. Fa mashtaka zalikal waje abu adu, tun daga ranar bai sake kukan wani rashin lafiya ba har abada har ya bar duniya.
وقضى أبو جهل يوم بدر يد معوذ بن عفراء، فجاء يحمل يده فبصق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وألصقها فلصقت فلصقت.
Rawahu Ibn.
ورواه ابن وهب.
Waƙada Abu Jahal yan wa Badarin yada Mu'awwiz bin Afra. Abu Jahal a ranar Badar ya yanke hannun Mu'awwiz dan Afra. Afra waɗannan fa mace ce. Shi ana dangana shi da mahaifiyarsa ne. Mu'az ibn Afra da Mu'awwiz ibn Afra.
To.
Su da ce wanda suka je Badar, kuma da suka shi Mu'azin yayi ba shahada, Mu'awwiz din shi ma yayi shahada. To su waɗannan ƙananan yara ne a lokacin, shekarunsu kaɗan, ba su balaga ba. To da suka je Badar ana yaƙin, sai suna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu sai ji suna cewa: "Ina Abu Jahal, ina Abu Jahal?" Sai ce: "Kai, kuna yara, mai haɗa ku da Abu Jahal?" Sai ce: "An ce shi yafi kowa ƙin Annabi alaihi, saboda haka mu muke so sai mun kashe shi, kuma su suka kashe shi. Mu ba wanda muke so a gurin yaƙin nan sai shi." Duka suna ɗan shekaru biyu, 13 zuwa 14. Shi muke so. Aka nuna musu, sai ku suka yi kansa. To shine Mu'azin i kansa da isa mai Mu'awis ɗin shi Abu Jahal sai cire masa hannu, shi ko Mu'azin sai bugi shi sai da ya tafi ƙasa. Shi Abdullahi dan Mas'ud ƙara sa'i, amma wanda suka kai shi ƙasa ba zai ƙara motsuwa ba shine Mu'awis da Mu'azu, dukansu ba wanda ya shekara 15. Shine abin da ake gaya matasa, cewa matasa su daina iskanci, suna shaye-shaye, suna shirme, su dawo su yi wa musulunci rana, su yi karatu, su mutanen kirki, su ajiye wa musulunci tarihi na mutanen arziki kamar da wa'yancan suka yi. Wanda wannan shi ma wanda irasin Harisa, shi ma bai fi 14 ba, in ya tsawo shekara 18. Shi ma shi ne farko wanda ya fara shahada a Uhud, a Badar. Mahaifiyarsa ta ce: "Rasulullah, ina Harisa yake? Yana aljanna ne?" Shiru bayan aljanna ya ta kuka. Sai ce mata: "Ai aljanna ba ɗaya ba ce, iri iri ce. Ɗanki yanzu alfirdausul ala isamu." Shikenan da Abu Jahal ya ji wahala sai cire hannun wannan, shi kuma ɗayan da ya zo sai dube shi a makasa, sai sa masa takobi, sai buga masa a ƙirji, sai ya faɗi ya farɗa shi. To shine ya kasa komai. Dan Masa'udu ya zo ya hau kan ƙirji, yake ce ka hau kan babban ƙirji, shine ya samu ya gama yanke shi. To da aka samu wannan matsalar, sai shi Mu'awis radiyallahu anhu sai ya ɗauko hannun, sai ya kawo Annabi alaihi salam. Shi kansa ɗaukan hannun fa ba abun wasa ba. Mutumin yau ragon aka yi masa wani ba abin da zai iya motsawa, ba zai iya motsi ba. Amma gashi an cire hannun yana iya komai, ya ɗauko hannun ya taho da shi. Fa ba saka alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala mai tsayar da mucin Allah ya tofi a hannun tukun, wa alsaqaha, sai ya mai da ita, falasikat, sai ta kama. Shikenan. To shine farkon transplanting da aka fara yi, wannan shine na farko.
Na Qatadata shine wanda aka yi a Uhud, shi daga bayan wannan aka yi shi. Rawahu Ibnu Wahab, Ibnu Wahab ne ya rawaito shi. Ina ga mustaya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ya sami katari. Allah ya sami katari. Allah ya sami katari. Allah ya sa mun yi katari. Allah ya sa mun yi katari. Allah ya sa mun yi katari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Alai hasubi asubti ta gaban da ballahu bi rahmatihi. Umarni aka ba shi ko kuwa falla? Ba umarni aka ba shi ba, ya yi ilimi ne. Mutanen zamaninsa suka fahimci ya yi karatu, kuma ana da kishirwa akan abin da ya shafi Annabi alaihi salam. Saboda suka matsa masa, suna neman ya rubuta wannan littafi wanda zai magana akan hukukul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To sai gaba yanda zai yi, tunda yana da ilimin, an riga an ɗora masa nauyi. To shine ya dinga kukan cewa an haɗa shi shiga cikin wahuwar sahara wata tsadar gamba take ɓata a ciki, kuma gara a ɗora shi akan dutse wanda ya fi kowanne tsawo a turo shi faɗo ya ragargaje, ya fi masa sauƙi akan wannan, domin makanin ne munzalik, guri ne na santsi wannan aka hau za a zame a runtuma da ƙasa, kuma kai ya fashe a rasa ƙwallon da za a zuba jinin ya tsaya, ba wanda zai karɓe shi, domin duk wanda ya tashi magana kan Annabi alaihi salamu yana kuskure kyas ya tafi kenan, Allah ba zai ƙyale shi ba. To da ka yi dinga wannan kukan, ko ya haƙura ya je ya zauna a bakin kogi, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi. Bayan ya yi karatu mai yawa, ya karanta tafsirai masu yawa. An ce ya karanta tafsiri ya fi 4,000 daban-daban. Ya za ga yana magana akan ayoyi, sai ga yana ta sakin alƙalamin yana yi. To shine ya samu ya rubuta wannan, yana yi yana kuka har zuwa ƙarshe da yana ta jin tsoro. To wannan abin da ya faru kenan. Allah ya saka masa alheri, kuma Allah karɓa abin da yi, Allah ku ya tarfa mana albarkarsa. Duk da dai yanzu duk rairayayin littattafan ne ta ganta wani a shafa rairayayya ce, ba gundarin wacce yin an rairaye ta a yanzu. Saboda zamani to yana tafiya, rauni yana taɓa shiga mutane, ana wato ana rairaye abubuwa da yawa, ta an rairaye ta. In ka duba Muwaɗɗa Malik, ita ma yanda ita ba haka take yanzu ba, duk an rairaye ta. Wanda ya je ya sami nuska ta Muwaɗɗa Malik a birnin Makka a al-Mutaful Maki, za ka ganta ba irin wannan bace. Idan ya rubuta ya ce haddasa ni ya haya, in ya faɗi wannan ba zai wuce ba, sai ce wa huwa ƙa'idun bi madinati kaza, a lokacin da yake zaune a gari kaza, fi yaumi kaza, fi shahari kaza, fi sanati kaza. To sannan ya sake faɗar wani, kowa a isnadin sai an faɗi a ranar da ya faɗa, da garin da ya faɗa, da watan da ya faɗa, da shekarar. Haka yi Muwaɗɗa. Yanzu da an cire saboda mutanen baya ba za su iya ba. Kuma a hakan Shafi'i a kwana 7 ya haddace ta, kwana 7 ya haddace ta. Shine da ya zo yana karanta a gabansa, ya ga yana wani ɗan dangwala yau yana haka a hannu, sai ce wani yaro ne nan ya zo zai kawo mana wasa. Ya ce ba yaro ba wasa zai ba. Sai a wannan abin ga gani duk wanda na yi wannan alamar adadin hadisan da na haddace kenan, ita wani hadisi 100 sai wannan alamar. Sai ce mawaɗaka mana haddace ta. Ya ce ka haddace? Ce to zo ka karanta na ji. To shine zo yana karanta da ce ziriya fata, ziriya fata, ziriya fata, sai da ya kawo masa ita. To shine ya san mai hankali ne da karatu, shekarar shi 14 a lokacin. To sai ja shi a jika ya zaunar da shi kusa da shi, shine har yayi karatun ya gama. To ran da zai koma gida sai ya zaunar da shi ya masa nasiha uku. Ya ce na farko, duk inda ka je a duniya in za ku zauna da mai mulki, kar ka ka zauna daga kai sai shi, ga ka gashi ba da tazara. Saboda masu mulki suna da 'yan murinsu, shagwababbunsu wanda suke tare da su yau da gobe. Kowa ya ka in ka zo gurin wannan shagwabbun ya zo zai ce matsa wannan ya zauna.
To a ƙa'idar ilimi in aka yi haka an ci mutuncin karatu. Shi ko shi ne abu guda ɗaya a duniya ba a san a taɓa shi. Ba a sa wani taɓa ce kakka ya ka saboda kar a taɓa mutuncin ilimi. Na biyu sai ce duk lokacin za ka shiga gurin mai isa, in akwai wani mai mulki ko wanda isa, kar ka yadda ka shiga gurinsa sai in ka san akwai wanda ya san ka a ciki. Domin in ka shiga ba a san ka ba, a wulakance za a kalle ka, kai kuma ba za ka yi bayanin kanka ba. Yin da ba za ka yi bayanin kanka, mu'amala za a yi maka ba za a yi maka irin wacce ta dace da ilimin ka ba. To su a gurin sun an yi haka an ci mutuncin ilimi, kada mai ilimi yadda ai wani ya ce kar ka kuskura kai haka. Amma akwai wanda ya san ka, yana shiga shine zai ce ai wannan shine wane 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 wane, to za a yi maka mu'amala wacce ta dace da ilimin ka. Yana cin abin da Imam Malik ya gaya wa Imam Shafi'i da zai tafi. To haka ake. Yau na uku sai ce duk garin da ka je za ka zauna, to kai ƙoƙari ka samu wani mai alfarma a garin kai abota da shi. Wannan za ta kare karatu. Idan wawan gari bai san darajar karatu ba, ya san darajar wancan. Muddar kana tare da shi, kariyar wancan, wancan zai baka kariyar da wawa ba zai taba ka ba. Ba a san abin da zai taba karatu, saboda duk abin da ka sani Allah yake so, to babu kamar karatu. To shi yasa ake kafa kafa da shi. Eh, haka ake yi.